Ce daga cikin abin da yake kawo sababi na ƙaruwan arziki ko kuma samunsa shine na farko akwai at-tawakkul ala Allah. Mutum yayi tawakkali ga Allah, shi ke bayarwa. In ya rasa, Allah ke bashi, yake sa ya rasa. In ya samu, Allah ke sa ya samu. Shi yasa ya ce dalili, suka ce dalilin da yake tabbatar da tawakkali shi ke sa mutum ya samu arziki, ko ma kuwa in yana da ita ta ƙaru. Wannan dalili na cewa tawakkali shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ku riƙa yin tawakkali ga Allah, to da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Domin tsuntsuwa za ta fita bata aje ba, bata ba ma kowa ajiya ba, ta fita cikinta da yunwa kuma ta dawo cikinta a koshi. Wa yake bata wannan arzikin? Allah subhanahu wata'ala yake bata wannan arzikin. To idan muka duba hatta zaki, idan muka ga zaki, shi ma ɗaya ne daga cikin dabbobi wanda yake aya ce daga cikin ayar Allah. Bayi da abincin da ya wuce nama. Kaga baya cin ciyawa, baya cin duk wani abu da kake tunani in ba nama ba, kuma kullun sai ya ci. Wa yake bashi wannan arzikin? Allah subhanahu wa ta'ala yake bashi wannan arzikin. To shine Annabi ya ce da za ku riƙa yin tawakkali ga Allah, to da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsuwa a lokacin da take fita ba ta da shi kuma ta dawo tana da shi. Me yake nufi da tawakkali? Me tawakkalin ma tukunna? Abin da yake nufi da tawakkali shine sakankancewa da yadda da Allah. Sakankancewa da yadda da wa? Da yadda da Allah. Akwai wasu hadisi da yake nuni hanyar tawakkali da mutum yake yi, wanda wannan tawakkalin yake ja mishi yadda da kuma samun arziki. Zaka iya fitowa gida kila daga kai sai ₦50 ko ₦100, ka nemi wani, ka ga wani almajirin da ya fi ka buƙata kan cewa yana so ka taimaka mashi, ka ce to ni dai wannan 100 ne ita kaɗai nake da shi, amma tunda wannan ya fi ni buƙata, bari in bashi ɗarin gaba ɗaya in jira Allah ya bani. Sunan mene wannan abin da kai? Sunan shi menene? Sunan shi tawakkali. An fahimta? Sunan shi tawakkali. Ka yadda cewa in ka bayar Allah zai baka, kuma kana jira, kana zama za ka ga da ikon Allah zuwa an jiman sai ka ga Allah ya kama ninkin wa ninkin ba ninkinsa. Akwai wani mutum da yake ban labari yake cewa wata rana ya taɓa fitowa daga shi sai ₦10,000 a aljihunsa. Ya ce 10,000 na ita kaɗai yake da shi, bai da ko sisi a kawunansa sai 10,000 aljihunsa. Da ya fito sai ya ji ana neman taimako, wani muhimmin taimako ake nema wanda ana buƙatan kuɗin urgent urgent. Ya ce sai ya cire 10,000 gaba ɗaya, bai rage ko sisi ba, ya ɗauka ya miƙa. Ya ce ba a yi kwana 2 ba sai Allah ya ba shi kyautan 500,000. Ya ce wallahi ya samu kyautan 500,000. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yakan anshi sadakan bayi da dama, ya rene ta da hannunsa har sai ta girma ta kai kaman girman dutsen Uhudu. Idan ka ba da ₦5 sadaka, ba wai iya ladan ₦5 din ake barinta ba, za a yi ta renon ₦5 din ta yi ta girma, ta yi ta girma har sai ta kai kaman dutsen Uhudu, a baka aljanna da ita. To tawakkali, wanda ya tawakkali ya yadda da Allah, kaga yanzu da Allah wanda yake da wannan 10,000 ya bayar, ai ba karamin tawakkali ba ne. In kai ne a iya imanin ka aka ce barar raba biyu, in ba da rabi in riƙe wa, in riƙe rabi. To kaga imanin sa kaga bai kai wancan ba kenan, wanda zai raba biyu ya ba da rabi. Kaga ya irin ta Sayyidina Abubakar kenan da ya zo ya ɗebi dukiyarsa gaba ɗaya, Annabi ya ce ya kawo sadaka, Annabi ya ce bai kabar ma ahalin ka? Ya ce na ba musu Allah da manzonsa, ko sisi bai ba ma ahalinsa ba. To wannan shi ake kira tawakkali, wanda kuma ya tawakkali Allah ta'ala ya alƙawarin cewa zai azurta shi. Da haka malamai suka ce hanyar da ake samun arziki na farko akwai tawakkali, shine yadda da cewa Allah shi zai baka, kuma ka yadda da cewa Allah zai baka, kuma ka yadda bai saba alƙawari. To in ka yi tawakkali ga Allah cikin lamuranka, ka jingina komai ga Allah, to shine ake cewa sakankancewa, yadda da Allah. Ba wai mutum ya zo yana shakka ba, shakka yana nuna cewa baka yadda da Allah ba. An fahimta? Akwai wasu mutane da suka taɓa yin wani tafiya. To da suka yi tafiya sun irin hau jirgin ruwa ɗin nan ne, sai aka ɗan samu accident haka a ruwan, sai ruwa ya kawo su bakin wani gari. Sai suka shiga garin, sai suka ratsa ta dajin garin, sai suka ga wani mutum yana bautan gumaka. Suka same shi yana bautan gumaka, suka ce a wannan bai san Allah, muna da wani Allah da muke bautawa ba, yake zuwa da bautan gunki. Suka je suka same shi, suka fara mai wa'azi, suka ce ya zo ya karɓa addini, akwai Allah da suke bauta mawa.
Shi wannan mai bautan gunki ya ce, waye wannan ubangijin naku? Kamar yadda Fir'auna ya ce, faman rabbukuma ya Musa? Sai ce, qala rabbuna allazi a'ta kulli shay'in khalqahu summa hada. Waye ubangijin naku ya kai Musa? Ya ce ubangijinmu shine ya ba ma kowace halitta cancantar ta, kuma ya shiryar da ita kan komai nata. Shi yasa kowace halitta za ga yadda Allah yake shiryar da ita wajen samun arzikinta. To idan muka duba, sai mutum ya ce to da suka mai wa'azi, suka mai wa'azi, suka mai wa'azi, sai musulunta, sai babbautan gumakan, sai ya dawo ya bi su. Sai da dare yayi, sai ya ga suna ta bacci, sai ya tashe su ya ce, yana kuna bacci? Kuma kun ce mu ubangijin nan naku da kuka cikin wa'azin da kuka yi, kun ce mu ubangijin ku shine wanda gengedi baya kama shi barewa. Yace dan me ubangijin ku baya bacci ko kuma kuke bacci? Me yasa ba ku tashi ku yi hidima da shi ba? Sai suka ji mamakin kalmar sa. Shikenan abin sai ya ba su mamaki, wannan mutum ma ya fi su tauhidi. Yanzu yanzu da musulunta ya fi su gane cewa ya kamata su ma bai kamata su yi bacci ba, su tashi su bi ubangijin su bauta masa. Ya ubangijin ku baya bacci kuke bacci? Ya kamata ai kuma ku tashi ku ta bauta masa tunda yana muku hidima ko da yaushe. Sai suka yi shiru. Sai can an jima bayan an tashi za a yi tafiya, za a tafi, sai suka ce to tunda yanzu lokaci yayi za a watse, kowa zai gabansa, bari su haɗa contribution su ba ma shi wannan mai bautan gunkin da ya musulunta domin ya dan ƙara tsayuwa kan imaninsa. Suka ce yanzu muna so za mu haɗa kuɗi mu nan taimaka mai. Ce wa za ku taimaka ma? Suka ce kai. Ya ce tabɗi, ubangijin da ban san shi ba da ina bautan gumaka, ina bautan abin da ba zai iya amfanar da ni ba kuma ba zai iya cutar da ni ba, a hakan ubangijin da kuka haɗa ni da shi bai wulaƙanta ni ba, to ya za a yi yanzu bayan na zo na bi shi ya wulaƙanta ni? Da haka bana buƙatan arzikin ku. Kaga yanzu wannan me sunansa? Imani da tawakkali da yadda da Allah subhanahu wata'ala. To a taƙaice akwai kissoshi da dama da misalai da yawa kan wannan da yake summarizing nake saboda lokaci ba zai bari mai magana akan matsala ba, amma kowace gaba tana da lokaci gaskiya da kuma jawabai masu yawa. Abu na biyu, malamai suka ce da yake kawo arziki, idan kana da arziki arzikinka zai karu, ko kuma idan baka da shi Allah zai baka. Na biyu shine ataqwallah, tsoron Allah. Idan mutum yana da tsoron Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi, zai kuma jibinci lamarinsa, ba zai wahala ba, ba zai shiga cikin yanayi da zai rasa yadda zai ba. Malamai suka ce dalilin da ya tabbatar da haka shine ayar da ke cikin Qur'ani da Allah yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ce me? Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah, sai ce fa huwa hasbu inna Allaha baligu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu me? Makhraja, Allah zai sanya mishi mafita. Tsoron Allah nan kuma fi sirri wal alan, Allah ka azurta mu da ita. Wato tsoron Allah a bayyane da fili, wato yadda kake da tsoron Allah a bayyane ya zama haka nan kake bayan idan mutane kana da tsoron Allah. Wannan shi yake kawo sababi na mutum ya samu arziki ko ya samu karuwan arziki. In promotion kake nema na wajen office, ka ci gaba da tsoron Allah, ka ba Allah, ka ji tsoronsa cikin fi sirri wal alan. Tunda gashi Allah ya kawo ka'ida cewa in ka ji tsoron Allah sai ya samu mafita. Akwai lokaci da zaka samu abubuwa sun rincaɓe maka, sun kwaɓe maka, ka rasa ina zaka sa kanka. Mafita ne kana ne ba kila auren yarka za a yi, ko kuma kila gidan haya kake, an zo za a shi kuɗin haya, baka da kuɗi, ka rasa inda zaka sa kanka. To nan idan kana da tsoron Allah, Allah sai ya kawo maka ɗoki ta inda baka tsammani. Tunda ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Me yasa ya ce wa yarzuqu min haythu la yahtasib? Zai azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda idan Allah ya azurta ka ta inda baka tsammani, ka fi jin daɗin arzikin. Ko ba haka ba? Kuɗin da kake sa ran za su zo kuma suka zo, baka cika shauƙin su ba sama da wanda baka sa rai ba kuma suka zo. Wanda baka sa rai ba suka zo, ka fi shauƙin su. Yasa ya nuna cewa yarzuquhu min haythu la yahtasib, saboda mutum ya fi shauƙin wannan, kuma ya fi jin daɗin su, kuma ya fi tsananin bakin farin ciki game da zuwan wannan arzikin. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kaga ya ce kuma wa man yatawakkal ala Allah, kaga shi kuma wannan ayan yana nuni ga wancan ka'idar ta farko, shine at-tawakkul din. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda kuma ya tawakkali ga Allah, Allah ya isan masa. Inna Allaha baligu amri. To idan muka duba wannan, ita ce ka'ida ta biyu da malamai suka faɗa cewa shine asbabu ziyadatir rizqi ko kuma asbabur rizqi. Na uku shine al-istiqama. Istiqama shine me ake nufi da istiqama? Shine tsayuwa akan imaninka, tsayuwa akan hanya ta gaskiya, tsayuwa akan addini. Wanda ita ake kira istiqama. Suka ce dalili kuwa da Allah da istiqama yake sa ƙarin arziki, Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wa allahu istaqamu Ala tariqati, sai ce me? La asqainahum ma'an gadaka, sai ce linaftinahum fihi. Allah ya ce da mutane za su tsaye akan hanya, su tsaya su bauta ma Allah, su tsaya kan tsarin abin da Allah yake so, ya ce Allah ya ce da na shayar da su ruwa mai yawa. Ai ma'an gadaka, ai ma'an din yana nufin arziki ne, saboda ai idan ka duba Allah yake cewa yana sako daga arziki daga sama. Arziki kuɗi ne ke zubowa? Ai ba kuɗi ne ke zubowa, amma sabuba na samun arzikin ne ke zubowa. To ya nuna cewa istiqama, idan mutum ya tsayo akan imaninsa, Allah yakan sako masa da arziki. Shine wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. Wancan aya ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Duk wanda suka tsaya kan istiqama, suka tsayo akan imani, dan ka san akwai bambanci tsakanin imani da kuma tsayuwa akan imanin. Da akwai wanda zai ce yayi imani, amma da wata ibtila'in ta zo sai ya rasa imaninsa, kaga bai da istiqama kenan. Wanda yake da istiqama shine wanda in bala'i ya zo to ba ta tafiya da imaninsa, ba ta girgiza imaninsa, ba ta sa ya rasa imani. Yanzu akwai wanda in ibtila'i ya zo musu har coci suna zuwa su nemi taimako, ko ba haka ba? Yanzu wani akwai istiqama wanda zai samu matsala ya tafi coci, sai ya je ya yi addu'a, ya daga hannu, ya rufe ido, an shafa kansa, sannan a bashi taimakon. Daga baya ma a buƙaci ya yarda. Akwai istiqama? Kaga babu istiqama, babu istiqama. Istiqama ita ce mutumin da ya ce ya yi imani, sai sa ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. Wancan aya na cikin suratul Fussilat, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Kaga wancan ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah cikin suratul Ahqaf summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shi wannan na cikin suratul Fussilat din, malamai suka ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, wanda suka ce sun yi imani sannan suka tsayi akan imanin, Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su in sun tafi lahira. Sannan walahum, wato fala khawfun alaihim suna nufin wato babu tsoro game da abin da za su bari na iyalansu, Allah zai jibinci lamarin saboda tsoron Allahnsu. Sannan walahum yahzanuna, babu bakin ciki dan sun je lahira, babu wani abin da za su samu na bakin ciki. Shi yasa Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar wa tatalaqahumul malaikatu hadha yawmukum allazi kuntum tu'aduna. Ko wata firgici Allah ya ce ba za ta same su ba. Yace la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna. Wannan ita ce ka'ida ta nawa? Ka'ida ta uku ko? Ba lokaci ne, in ba ka ba duk suna buƙatan bayani mai tsayi. Ka'ida ta huɗu, silatul rahim, wato sada zumunci yana sa karuwan arziki da kuma wa in mutum bai da shi ya samu ma. Sada zumunci, annabi ya faɗa cikin hadisi ke cewa wato ainihin wato idan Allah yana nufin man ahabba an yubsat lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi, annabi ya ce me? Falyasil rahima. Wanda yake so Allah ya yalwata arzikinsa, in ma bai da shi Allah ya bashi, kuma a jinkirta ajalinsa, Allah ya ce, annabi ya ce ya sada zumunci. Sada zumunci yana sa a samu arziki, shaida ne, ko ba haka ba? Ko a dangi ne, idan kai mai sada zumunci ne, idan hidimanka ya zo, kun san sada zumuncin ma kala kala ne. Akwai ta aljihu ko? Wannan ma shi dan muhimmanci ko? A ko ba haka ba? Yanzu mutane sun ma fi gane wannan. Yanzu da za ka riƙa zuwa mutane wani kana zuwa sa ka zo, na zo kullum, na zo gaishe ka, ba ko sisi, ba ma a son zuwan naka. Dan ka zo ma hidima kake karawa. Amma ko da ba za ka zo wanda za a ɗan ji hidima da ka ɗan tura 10,000, 20,000, za a ga idan lamarin ka ya taso sai ga an yi ca a kai, ba za ka ji kunya ba. Me yi bayawa baya rasawa ko? Saboda kasancewan kana yi wannan ɗin da kake aisa da zumunci ne. Kuma sai Allah subhanahu wataala ya buɗe ma kofofin arziki saboda mutane da kake wato suke samun rahamarka, suke samun jin kanka ta fuskan ziyartan su. Kuma ba wai ziyartan ya zama da cewa kawai saboda wata harka, a ya zama dan Allah. Domin ya tabbata cikin hadisi na manzo Allah, wani mutum ya kama hanya zai je ziyara, sai aka turo mala'ika tun daga sama a cikin surar mutum, zai ce masa, ina zaka je bawan Allah? Sai ce zan je sada zumunci. Ya ce a wannan zumunci da ka je sada ka je wajen wani ne? Ya ce zan je wajen wani ne. Ya ce wani kasuwanci ya haɗa ka da shi? Ya ce a. Wani abu ne? A. Ya ce a, kawai zan je ziyara ne dan Allah. Ya ce to ni mala'iki ne daga sama, Allah ya ce a gaya ma ya gafarta maka, ya yafi maka, kuma ya baka aljanna. Kaga sarabi na wato ainihin silatul rahim shine kaida ta nawa? Kaida ta nawa? Eh, kaida ta huɗu. Kaida ta biyar shine malamai suka ce akwai addu'a. Addu'a yana sa mutum ya samu arziki in bai da shi, idan yana da shi ta karu, idan bai da shi ya samu. Shi ka ce dalilin da yasa haka shine wani mutum ya zo wajen Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sai yake cewa bashi ya min yawa, na rasa yadda zan yi biya, kuma abubuwa sun rincaɓe, rayuwa ya min tsanani.
Ya za a yi da Allah ko yadda zai samu mafita wajen ka? Sai Sayyidina Ali ya ce na ji manzon Allah yana cewa duk wanda ya karanta wannan addu'a Allah zai shiga lamarinsa. Ka je ka karanta ka ce Allahumma kfini bi halalika an haramik wagnini bi fadlika amman siwak. Allah ka wadata ni da halal ɗinka dangane da barin haram ɗinka. Ka wadata ni da gare ka ba tare da na je wajen waninka ba. Allah ka bani falalanka wadata da kai ba tare da na wadata da wasu ba. Da yi wannan addu'an kuma sai Allah ya kama shi mafita. Wannan addu'a ce mai muhimmanci mutane su riƙa yawan ita hatta a cikin sujuda. Allahumma kfini bi halalika an haramik. Allah ka wadatar da ni daga halal ɗinka barin haram. An fahimta? Wagnini bi fadlika amman siwa, ka wadata ni daga cikin falalanka da barin bayanka. Bana bukatan falalan bayanka, naka falalan nake buƙata. Sai ga arziki ya zo maka ɗau'an aukar han. Ko a hannun waye sai arzikin ya zo. Saboda me? Dalilin wannan addu'a. Wannan ita ce ka'ida ta nawa? To dama guda shida ne. Ka'ida ta shida, ashukuru. Suka ce ashukuru shi ma yana daga cikin abin da yake ka ziyadatul rizq ko kuma mutum ya samu arziki. Bai shukuru? Godiyan Allah. Allah suka ce dalilin haka shine faɗin Allah cikin Qur'ani, wa ista'azzana rabbukum la in shakartum bi la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya yi shela ga bayi ya ce idan kun gode min zan ƙara muku. Kaga ya nuna cewa akwai za a ƙara ko? In kuma kun kafirce min azabata tana da yalwa, za a muku azaba kenan. To wato a nan shukuru kala biyu ne. Akwai ashukuru bil lisan, akwai ashukuru bil jawarih. Akwai godiya ta harshe, akwai godiya ta gabbai. Akwai godiya baya nufin cewa ka ce ma Allah na gode, domin alhamdu kaga godiya ce ta harshe. Ashukuru malamai suka ce yana zuwa ne a gabbai. Kaga da kalmar alhamdu da ashukuru duk ɗaya ne fasaran, domin alhamdu ai godiya ce, ashukuru ita mawa. To malamai sai suka bambance suka ce alhamdu yana nufin da harshe, domin wannan sallar da muke da zikiri da muke duk godiya ne ga Allah cikin ni'imar da ya mana. Sai ashukuru shine in Allah ya baka ni'ima ga alamar ni'ima a tare da kai, kamar da Allah ya ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah ya maka ka ba da labari. Kar ku idan kai butulci sai Allah ya ƙwace abinsa, ko kuma Allah ya ɗeba albarka. Ka san Allah yana da hanyar kama bayi da yawa. In Allah ya ga dama sai ya ƙwace, sai yawa sai ɗeba albarkan abin. In Allah ya ga dama sai ya ƙwace gaba ɗaya, ko kuma ya bar maka ya ɗeba albarkan abin. An bayyanta kamar yadda ya zo cikin wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa na, Annabi Allah ya ce ya kai bawa na, tsaya ka bauta mu yadda ya kamata, ni kuma zan wato ainihin jibinci lamarinka in kange duk wani talauci da zai same ka. Sannan idan ka ƙi bauta min zan cika shagulgula tare da kai, kuma idan talauci zo ba zan kare maka shi ba. Kaga shika shagulgulan nan shine ga kuɗin amma kuma shagali sai yawa, ko ba haka ba? Sai ka rasa ina kuɗin suka tafi. Duk abin da ke kana akwai rashin godiyan Allah. Idan Allah ya baka arziki, alaman godiyansa shine kashe shi ta hanyar da ya dace. Kamar yadda wani mawaƙi ke ce kuɗi me yake ce kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Wani mawaƙi ke ce kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Idan ka samu kuɗi, daga cikin alaman da Allah yake gane ka gode masa, ya ga ni'ima a tare da kai, ya ganka a tufar da kake sawa, ya ganta a cikin abincin da kake ci, ya ganta a cikin iyalanka, yalwa ka yalwata mai iyalanka, ya ganta a harkokin ƴan uwa, ya ganta a cikin harkoki na addini, to alaman ka gode kenan. An bayyanta? Wannan ita ce dama ta shida. Mala ya zo? To wannan shine na shida.